Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku kaɗan daga cikin hanyoyin da za a yi amfani da su domin a sa gashi ya yi kyau, ya yi haske, gashi ya yi kyau, ya yi tsayi, ya yi yawa, yana sheƙi, ya ƙara baƙi, ya ciko. To za ku yi amfani da wannan hanyar da za mu faɗa. Domin mun kakkawo, mun kawo yadda za a haɗa man gashi, mun kawo yadda za a magance yadda za a sa gashi yana tsayi, mun kawo yadda za a sa gashi yayi yawa, mun kawo yadda za a magance matsalan furfura a gashi, mun kawo yadda za a abubuwan da za ana sha wanda gashi zai ke kyau yana yawa, kuma matsalolin gashi ba za a same su ba. Duk mun kakkawo, idan mutum ya bibiye mu ko ya bibiyi wannan channel ɗin zai ga duka mun kakkawo irin waɗannan abubuwan. In dai mutum ya bi a natse, daga lokacin da muka fara ɗora bidiyo a kanta shekara kusan 2 daga lokacin da muka fara ɗora bidiyo a kanta zuwa yanzu, mun ɗora abubuwa, mun ɗora sirrika, mun ɗora fa'idoji da dama a kai wanda mutum zai iya amfani da su ya magance matsaloli a gida ba tare da ya sha wata wahala ba. To ga wannan ma, idan mutum yana fama da matsalar gashi, ko kuma idan ke kin kasance kina saida man gashi ko kina haɗa gashi, kina haɗa man gashi, so za ki iya ƙara wannan sirrin da za mu faɗa, kuma za ki ga yadda za a yi recommending ɗin maganinki. To amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwanku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan matsalar gashi, idan kina so gashi yayi yawa yayi kyau, ana ɗiban garin kumfar maliya, kumfar teku, zabadul bahar, lisanul bahar, cotton bond, duka wannan sunayenta ne. Ana zubawa a cikin mai na gashi, ko kuma ki nemi man kwakwa, ko ki nemi man zaitun, ko ki nemi man hulba, ko ki nemi man habbatus sauda, ko ki nemi man alayyadi, ko ki nemi man riɗi, ko ki nemi man zogale duka, ko kuma wani mai da aka haɗa shi domin gashi, ko kuma wani mai da kike haɗawa domin gashi. Za ki ɗebi kumfar maliyan nan sai ki ƙara a cikin wannan sinadaran naki, a gauraye shi sosai ya haɗe, to sai ki ba mutum ki ga yadda zai ke sha mamaki. Amma kafin mu je gun da yadda zai ke shan mamaki, ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.